A haka babansu ya dawo ya same mu, mama ba ta rufe masa komai ba, ta ba shi labari. Ya ce idan mahaifina baya so na, su za su riƙe ni har mai rabawa ya raba. Don haka in yi zamana tare da su, kuma zai yi magana da Baba Sale don ya san ina gidansu, kuma zai roƙe shi ya bar ni na zauna da su. Haka aka bar maganar, ni da Sakina muka shiga ɗakin da ke masaukinta. Ta yi wa yara shimfiɗa suka kwanta, mu kuma muka yi sallar isha'i. Da muka idar muka ci gaba da hira har dare sosai muka haƙura muka kwanta. A tabarma Sakina ta yi mini shimfiɗa da ƙaton zanin gadonta, ta bani fulo na kwanta. Yadda na ga rana haka na ga dare, don sosai su Sakina suke barci, amma ni na kasa, sai juyi nake, ga tsananin ciwon kai da yake damuna, ga jikina ya ɗauki zafi sosai da kuma sanyin da nake jin jikina yana ratsawa. Haka asuba ta yi mani na fita na ɗauro alwala, na zo na gabatar da nafila raka'a biyu. Ina zaune a gurin har aka kira sallar shiga masallaci. Na tashi Sakina, kana na miƙe na gabatar da sallah, na ci gaba da zama a dadduma ina jan istighfari. Sai da gari ya haske kafin na yi wa Sakina maganar ruwan wanka. Ta ce na fita kicin na duba, ta san mama da wuri take haɗa wuta. Ina zuwa kuwa na tadda ta dama koko tana suyar ƙosai. Na gaishe ta, ta amsa fuska sake. "Ga ruwan wanka nan ki ɗiba ki yi, tun ɗazu na dafa miki. Na san za ki fita." "Na gode mama," na faɗa, "Allah ya saka da alkhairi." Ta amsa da amin, ta ci gaba da suya ƙosai. Na ɗibi ruwa na je na yi wanka na dawo cikin sauri na shirya don kar na yi latti. Sakina ta kawo mini abin kari na ci kaɗan, na ce na ƙoshi, na miƙe. Ina yi mata godiya na fito na shiga ɗakin baba na gaishe shi. Kana na fito na yi masa sallama na wuce gurin aikina. Yadda jikina ke kwankwatsa ya sa nake jin kamar ba zan iya aikin yau ba, saboda ba na jin ƙarfi, ga ciwon kai, ga rashin bacci. Haka na daure na daddafe na yi ayyuka, na koma na zauna na ƙudundune cikin hijabi saboda sanyin da nake ji a jikina. Babu abin da nake yi banda tunani, wanda kusan rabi na rayuwar ƙalubalen da nake ciki ne. Haka tunanin abin da ya faru jiya ya faɗo mini. Na ji ko dai in nemi mutumin nan ne, wataƙila zan samu sauyin aiki wanda bai kai wannan wahala ba. Don gaskiya na fara sarewa da aikin nan. Wata zuciyar ta ƙarfafa mini gwiwa, sai na isa bola na shiga duba katin da suka bani jiya, sai dai ban gani ba. Hakan ya sa na juye bolar a ƙasa na shiga dubawa a hankali. Cikin ikon Allah sai ga shi nan na gan shi har ya jiƙe ya soma yagewa. Cikin hanzari na ɗauka na ajiye gefe, na kwashe bolar na mayar cikin gurin. Da yake na ɗauki katin na koma mazaunina. Na ciro wayata a jaka na ɗauki lambar mutumin. Sai da na shiga fargaba da tunanin kiransa, don gaskiya ba su kwanta mana a rai ba. Don yanzu duniya ba gaskiya, ɗan uwanka ma ya cutar da kai, balle kuma bare. Haka na tattaro ƙwarin gwiwa na danna masa kira har ya kusa tsinkewa kafin aka ɗaga. Cikin sanyin murya na yi sallama aka amsa mini. Sai dai kuma na kasa cewa komai sai hucin numfashinsa da nake jiyowa, sai ya katse shirin da cewa, "Lafiya, wace ce?" "Batula ce wacce ka ba wa kati jiya a gidan mai." Ya ce, "Ok, kin shirya barin aikin kenan?" Na ce, "Eh." "Ok, ki tari Napep ki faɗa masa sunan kamfanin ya kawo ki, ina ofis yanzu haka, sai mu yi magana." "Na gode," na ce. Cikin sauri ya kashe wayar. Na sauke ajiyar zuciya ina jero addu'a a kan in babu alkhairi a zuwa na gurin, Allah ya kare ni ya kuma nisanta ni da su. Na miƙe cikin sanyin jiki na je ofis ɗin manaja, ya kalle ni yana cewa, "Me ya faru?" "Dama na zo neman uzuri ne akan zan je gida, bana jin daɗin jikina." "Daga fara aiki za ki zo mana da uzuri? To gaskiya ina ganin ba za ki iya aikin nan ba. Ki je kawai, za mu nemi wata." "Yallaɓai, rashin lafiya fa na ce maka, ba da gangan zan tafi ba."
Na gama magana, ki je kawai, na kula ba ki da serious. Ya faɗa cikin ɗaura fuska. Ban kuma yin magana ba, na juya na fito daga ofis ɗin ina mamakin mutane a rayuwarsu. Ba su iya yi wa mutum uzuri ba, ko da yake ban ga laifinsa ba tunda a kan dukiyarsa yake faɗa. Haka na zo bakin titi na tari Napep na faɗa masa inda zai kai ni. Ya ce inda gurin da yake, don haka 1,000 zan ba shi. Na jinjina kuɗin don daga ni sai 450. Na nemi ragi ya ce 800. Haka na yi karambani na shiga muka wuce ina tunanin yadda zan biya mai Napep kuɗinsa in mun je. Namir kuwa suna fitowa daga gidan man Aminu ya kalle shi yana cewa, "Namir, me yasa za ka taimake ta? Kuma ba karatu ta mai zurfi ba, iya sakandare ta tsaya, a wani gurbi za ka ba ta aiki?" Murmushi ya ce, "Haka nan na ji ta bani tausayi, don duk macen da ka gani a irin wannan wajen tana aiki akwai rashin wadata, sannan in ban ba ta aiki ba zan iya ba ta kuɗi masu kauri ta yi sana'a. Lokaci zuwa lokaci ina tuntuɓar ta har sai na ji ta samu sukuni yadda ya dace. Gaskiya in ka yi haka ka yi jihadi, kuma ni ma zan taimaka ƙwarai don mu yi tarayya a cikin ladan." To Allah ya saka mana a mizani gaba ɗayanmu, cewar Namir. Aminu ya amsa da amin, kana suka wuce cikin gari suka sayi abin da za su siya, ya sauke Aminu a Kabala wajen aikinsa. Don Aminu harkar motoci yake yi, yana da kamfaninsa da yake shigo da motoci daga ƙasar waje. Namir kuwa wajen siyan abinci ya wuce, da ya gama ci ya koma wajen aikinsa. Sai yamma ya wuce gidansu ya samu Hajiya a farfajiyar gidan tana zaune a rumfar shan iska. Ya isa gare ta fuskarsa ɗauke da murmushi. Ita ma murmushin take mayar masa har ya ƙarasa gurin ya tsuguna ya gaishe ta, ta amsa. Kana ta ce ya zauna. Ya ja ɗaya daga cikin kujerun gurin ya zauna yana tambayar ta Abba. Ta ce yana kasuwa, ka san shigowarsa ba yanzu ba, sai bayan magariba ya aikin. Ya amsa mata da alhamdulillah. Ta ce masha Allah. Yauwa, ka sanar da Safina maganar ɗauko Abdul kuwa? Namir sai da ya ji gabansa ya faɗi wanda bai san dalili ba, amma da yake ya so saka ya fara magana. Hajiya, mun yi magana da ita amma uzurin da ta faɗa mini ya sa na duba rashin yiwuwar ɗauko sa. Ina ganin mu bar shi a can kawai Hajiya, sai mun bi shi da addu'a. Dama ina son na faɗa miki Safina ta yi matuƙar sauyawa, ta sauya halinta tamkar ba ita ba. Wani kallo Hajiya take bin sa da shi tana karantar yanayinsa, don magana yake cikin rashin natsuwar abin da yake faɗa. Gashi ya ɓoye kai ya kasa ɗagowa ya kalle ta. Namir jin shirinta ya saka shi ɗagowa, suka haɗa ido sai ya saurin mayar da kansa ƙasa yana wasa da yatsunsa. Ta sauke numfashi ta ce, "Hukuncin da ka yanke ya yi maka?" Ya ce eh ya yi wallahi, don ya fi a bar maganar gaba ɗaya ma, ai da gidan su Safina da nan ɗin duk ɗaya ne. Ta ce haka ne, amma a gurinka ba, to shi kenan, Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi. Amin amin, bari na isa gida, ba na so Safina ta dawo ba ta same ni ba, don na yi mata alkawari zan riga ta komawa. Allah ya tsare hanya, in ka je ka gaishe ta ka ce mata ta kyauta. Namir ya ce to, ba tare da zurfafa tunanin saƙon da Hajiya ta ba shi ba ya faɗa wa Safina. Ya miƙe mata sallama ya wuce. Da kallo Hajiya ta bi shi har ya shiga mota ya bar gidan. Sai a lokacin ta sauke sassanya ajiyar zuciya ta saki murmushi tana cewa, La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Allah na gode maka, Allah da ka azurta ni da numfashi tare da cikakkiyar lafiyar da na tsinci kaina a ciki. Na gode maka da dukkanin jarabawar da kake yi mini, kuma gare ka na miƙa dukkan lamurana. Allah ka albarkaci rayuwar yarana, ka kare su daga fitinar duniya da ta lahira. Allah ka kare su daga dukkan sharrin masu sharri, ka nisanta mun su daga maƙiya, kuma ka kusanta mu da masoyanmu. Abin da na gani a tare da Namira a yanzu, ya Allah ka yi ikonka a cikin lamari Domin a gare ka kaɗai na miƙa lamurana, na tabbatar za ka yi mini domin masoyinka Annabin Rahama, Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ƙare addu'ar hawaye siriri yana sauka a kuncinta, zuciyarta ta yi sanyi sosai don a gaskiya ta gama fahimtar ba Namir ɗinta ba ne, an sauya mata shi saboda baya taɓa kaucewa hukuncin da ta yanke masa. Ta zargi abu da yawa a zuciyarta amma ta bar komai a hannun Allah, duk abin da yake cikin duhu shi ne zai bayyana shi. Ta ƙara sauke ajiyar zuciya a karo na biyu, ta miƙe gaba ɗaya ta ɗauki wayarta ta koma cikin gida cike da tunani daban-daban. Sai dai da ta gama yankewa kanta ba za ta faɗa wa kowa ba, za ta dage da addu'a domin ta san addu'ar uwa yana matuƙar tasiri a kan 'ya'yanta. Namir da ya isa gida ya samu Safina ta dawo, sai ta rufe shi da faɗa akan me yasa ya bari ta riga shi dawowa. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ya ce mata ya je gidansu ne ya faɗa Hajiya maganar Abdul ba zai koma gidansu ba. Nan ta sassauta fushinta ta shiga cewa daga yau ka riƙa sanar da ni duk inda za ka je har sai na amince, don haka kafin ka tafi. Kuma ba na son yawan zuwa gidanku da kake yi. Ya ce to shi kenan, zan kiyaye insha Allah. Mu je ka yi wanka ka zo mu fita zaga gari don ina son jin iskar yammacin nan. To ya ce mata kana ya wuce gaba tana bin sa a baya. Hakanan ya tsinci kansa yana mugun jin tsoron fushinta. Ta haɗa masa ruwan wanka ya yi sai ta amshe wayarsa ta kashe ta ajiye a gida. Ta tasa ƙeyarsa suka bar gidan. Ba su suka dawo ba sai wajen 10n dare. Ko sallah ba su yi ba magariba da isha'i sai a lokacin. Malam ya gama yin aikin da Safina ta ba shi tun jiya da daddare, ita kuma ta saka masa laya a cikin filansa don a kai jiya ya kwana, shi ya sa abin nasa ya rikice lokaci guda. Wanda in Safina tana guri to fa bai isa ya yi wani abu ba a karan kansa sai abin da ta umarce shi zai yi, sai in yana shi kaɗai ne yake samun sassauci daga yanayin. Washegari sai da Safina ta fara fita aiki kamar yadda ta tsara kafin ya fita shi ma wajen 11 na safe aka kira shi da namba. Yana tsaka da aiki a na'ura mai ƙwaƙwalwa kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya yanke ɗauka. Kiran har ya kusa katsewa a lokacin ita ma Safina ta saurari wayar da ya yi da Batul ta cika sosai na mamaki don hankalinta ya tashi tana tunanin me haɗinsa da ita. Hakan ya sa ta yi ƙudurin tuhumarsa anjima in ya dawo gida don ba za ta ga irin haka ta yi shiru ba. Shi kuma ya ci gaba da aikinsa da tsammanin zuwan Batul, sam bai taɓa kawo komai a ransa ba illa taimakonta da ya yi ƙudurin yi. Idan kuma hakan ta samu zai rabu da lamarinta. Bayan minti 30 da lokacin ne ta kuma kiransa ta sanar da shi ta iso amma ba ta da kuɗin motar da za ta ba mai napep. Ya ce ta jira zai aiko yanzu a shigo da ita. Ya kashe wayarsa ya kira manajansa ya shigo ya ba shi 1,000 da umarni. Ya kira masinjansa ya shigo ya ba shi umarni da 1,000 ya je ya sallami mai napep ya shigo masa da baƙuwa. Ina tsaye a ƙaton bakin gate ɗin kamfanin mai napep yana jiran a kawo masa kuɗi. Bai fi minti 3 da wayar ba na yi masa sai ga wani dattijo ya ƙaraso ya miƙa wa mai napep 1,000 zai ba shi canji ya ce kawai ya je. Sai ya kalle ni ya ce mu je ciki. Ban yi masa musu ba na bi bayan shi mai gadi ya buɗe mana muka shiga cikin kamfanin wanda yake gidan sama, sama ne mai hawa ɗaya ga kuma wasu ƙananan gini da ke gefe dama hagu da dama. Gidan saman ne ke tsakiya, ƙaton waje ne iya kallon ka don har da titi akwai a ciki. Haka ya tabbatar mini da babbar ma'aikata ce ga gurin fakin daga can nesa an jera motoci iya ganin mutum. Haka dai na ƙarewa cikin gurin kallo a 'yan sakanni har muka isa cikin gidan. Saman ya yi mini jagora muka hau sama.
Ni dai gabana faɗuwa kawai yake, ina tsoron Allah ya sa ba mahallaka na kawo kaina ba. Har muka isa bakin wani ƙofa mai kyau ya tura muka shiga. Sai na ga mutumin da ya bani kati yana ta aikinsa a kwamfuta. Bai ɗago ba ya ce wa mutumin da ya kawo ni ya tafi. Ni dai ina tsaye daga gefe na ɓoye kai ƙasa ina karanto duk addu'ar da za ta zo bakina. Ga jikina da na ji zazzaɓina ya ƙaru don sosai na soma jin sanyin AC. ACn gurin yana neman illata ni. Tunda wanda ya kawo ni ya fita mutumin bai ce mana komai ba, ya bar ni a tsaye kusan minti 5. Na dai tsargu ne ana kallo na, hakan ya sa na kasa jurewa na ɗago kai muka haɗa ido. Furucinsa ya fara yi ya sa ni mugun mamaki da ya ce, "Tun yaushe ne ba ki da lafiya?" Na tsinci kaina da cewa jiya ne na kwana da zazzaɓi. Bai kuma magana ba ya kira wani wayar telefon. Ba jimawa sai ga wani ya shigo. Ya dube shi yana cewa, "Malam Haruna, ina so ka ɗauke ta kai ta asibitin gidanmu yanzu, zan kira likita. Kana zuwa ka shigar da ita gurinsa ya duba ta. Zan biyo bayan ku in na gama abin da nake." Yallaɓai, ba wani ciwo nake ji ba, idan na sha paracetamol ma ya isa, ba sai mun je asibiti ba. Ke za ki biya kuɗin ko ni? Ba na son musu, idan har kina so na ɗauke ki aiki to ki bi umarnin da na baki, don haka ki bi shi a baya. Gyaɗa masa kai na yi ban ce komai ba saboda tsare ɗage gira da ya yi. Sai na bi bayan mutumin da zai kai ni asibitin muka wuce.